Insha Allahu. Yau mun tashi da safe da harin Amerika a ƙasar Iran. Ta fara kai hari yau, to kuma na ga 'yan uwa da yawa sun damu da harin da ita ƙasar Amerika ta fara kai ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. To abin da nake so in ɗan yi tsokaci a kai ba shi da yawa. Abu na farko, wannan yaƙi ita Amerika ita ta fara shi, ba Iran ita ta fara ba. Na biyu, Amerika ta yi amfani da sansanin wasu ƙasashe ta je ta kai ma Iran hari. Abu na uku, a cikin watan Ramadan Amerika ta kai wannan hari. Abu na huɗu, a goman tsakiya na Ramadan Amerika ta kai wannan hari. To, tsokacin da zan yi shine wannan yaƙi yana kama da irin abin da ya faru a yaƙin Badar. Walaƙad nasarakumullahu bi Badarin wa antum madalla. Wannan ayar walaƙad nasarakumullahu bi Badarin wa antum azilla. Allah ya ce lallai Allah ya taimake ku a lokacin yaƙin Badar. Azilla a nan ba yana nufin ƙasƙantattu ba ne. Domin ai Allah ya ce falillahil izzatu sai me? Sai me? Duka uku kenan. Falillahil izzatu, dukkan ɗaukaka tana gurin Allah. Na biyu, wali rasuli, sai manzon Allah, dukkan ɗaukaka tana gurin shi. Sannan sai na uku, wal mu'minu, su ne muminai. Wannan ya nuna waccan wa antum azilla ba yana nufin wai manzon Allah da sahabban shi suna ƙasƙantattu ba. A'a, kalma ce ta Larabci wanda Allah ya a hikima cewa a idan kafiran Makka suna kallon ku ba komai ba, suna kallon ku a wofi, suna kallon ku ba ku da yawa, ba ku da makami, ba ku da dabarun yaƙi, ba ku da kaza, ba ku da kaza. Saboda haka in ka kalli wannan yaƙi, Amerika ta kai ma Iran hari ba don komai ba ne domin tana ganin za ta iya yaƙar Iran ɗin. Shi sa sai ta roro Isra'ila. Ta haɗu kuma da gurɓatattun Larabawa suka ba ta sansani, ta yi sansanin sojojinta wanda daga nan ta kai hari. Na farko kenan, su Larabawan Maka su suka fara kai wa manzon Allah hari. Daga Maka da suka taso zuwa Badar, inda suka fara kai wa manzon Allah hari shine in ka auna kilomita 356 daga Maka zuwa inda aka yi Badar, hanyar da suka bi kilomita 356. Inda Amerika ta fara kai ma Iran hari yau, base ɗin da ta fara kai harin daga Kuwait, inda suka base ɗinsu da ya taso zuwa inda suka fara kai harin kilomita 356 shi ma. Kaga wani ikon Allah, coincidence kenan ko? To, kuma sannan da suka tashi kai manzon Allah hari, sun gayyato wasu ƙabilu waɗanda ba waɗanda suke masu imani ba, kaman Yahudawa, kaman yanda su ma yanzu suka haɗa da Yahudawa. Har ila yau, yaƙin da aka yi na Badar a cikin goman tsakiya ne na watan Ramadan. Wannan ma a goman tsakiya na watan Ramadan. Sannan kuma an fara yaƙin Badar ranar Asabar ne, shi ma wannan ya zo kuma ranar Asabar ne. To in ka kalla, in Allah ya so ya yarda, yanda Allah ya ce walaƙad nasarakumullahu bi Badarin, to haka nan wannan ma in Allah ya yarda, ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ita za ta yi nasara akan wannan azzalumar ƙasa ta Amerika da waɗannan fitsararrun Yahudawa da suka taru, in Allah ya yarda. Wannan dalili ni ya kwantar min da hankali sosai da abin yayi coincidence ya haɗu da abin da ya faru lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ƙarshe ina so ‘'yan uwanmu Kiristoci na Najeriya su sani wannan yaƙi da ake, don wasu da ba su sani ba suna ɗaukan Isra'ila wai kaman tana son Kiristoci ne, ko kuma wai kaman tana goyon bayan Kiristoci saboda Annabi Isa an haife shi a ƙasar Falasɗin ko ƙasar Kan'an. Inda aka haifi Annabi Isa, Bethlehem, yanzu yana ƙasar da Isra'ilan ke kiranta ƙasarta, duk da ba ƙasarta ba ce.
To sai wasu Kiristoci suna misconcept ɗin abin da yake faruwa. To ya kamata Kiristoci su sani, wallahi a duniya kaf babu wanda ya tsani Kiristoci kamar Yahudan Isra'ila. Ni shaida ne, na gani. Na taɓa zuwa Baitul Maqdis. Da na je, akwai wasu daga Najeriya wanda muka haɗu da su muka shiga. Idan ka tambaye su, da suka zo wurin inda aka haifi Annabi Isa a Baitlaham kenan. Ga inda wai aka ce wai komai da wai suke faɗa da izgili irin na wulaƙanci. Wai aka haifi wannan wanda wai yake cewa wai shi ya zo ya ceci mutane, wanda wai shi kaza, wai haka suka dinga faɗa akan Annabi Isa, amincin Allah tabbata a gare shi. Babu wani Bayahude ɗaya a duniyan nan yanzu da zai ce maka yana girmama Annabi Isa, wallahi ƙarya ne. Ya kamata Kiristoci su sani, yanda ba sa ƙaunar Musulunci, haka ba sa ƙaunar Kiristoci. Ba su ɗauki Kiristoci a bakin komi ba. To gwamma Kiristoci yan uwanmu su san da mu Musulmi da su Kiristoci akwai abubuwa da yawa da suka haɗa mu. Abu daga cikin abubuwan da Allah ya haɗa mu da su shine Annabi Isa da masoya Annabi Isa na yanzu ba abin da suke so banda shimfiɗa adalci. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da masoya Annabi Muhammadu na yanzu na sosai ba abin da suke so banda shimfiɗa adalci. Kuma mu Allah ya gaya mana, Kiristoci ku kuka fi son mu fiye da Yahudawa. To kada ku yadda ai deceiving ɗinku, ku ɗauka wai Isra'ila wai tana son ku ne, wallahi ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Ya kamata Kiristoci su san wannan. Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara a wannan yaƙi. Yanda Allah ya sanya Sayyidina Ali shine sarkin yaƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yanzu kuma gashi Allah ya sa ƙa'idar saura na Jamhuriyatul Islamiyya sunansa Ali. Yanda aka samu waccan nasaran, Allah ya bada nasara a yanzu. Allah ya kunyata dukkan azzalumai na fili da na ɓoye. Alfarmar bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliq wa la lima sabaqa nasal bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala ma jibdu ana. Amin, amin. Wurin da aka ma allura ne, Malam yana ta har hannun na ma ya dan kumbura. Wallahi da yake ka san irin alluran nan na jijiya,